Huɗubar mu tana magana akan wata mai shigowa, shine Zulhijja. Wata ne wanda manzo Allah ya ce mafifitan ranakun duniya suna cikinsa. Kamar duk watanni da Allah ya yi, babu ranakun da suke da muhimmanci kamar wannan ashiratu Zulhijja, 10 na Zulhijja. Abin da ya sa muka kawo hudubar tun kafin ya shigo, walalla wata juma'ar za ta shigo yana cikin an riga an shiga. Kuma al'umma da dama suna cikin rafkana saboda sun fi damuwa da corona, ba sa ma damuwa da irin waɗannan al'amura. Zancen corona da list ɗin waɗanda ake suke kamuwa a duniya, kullum mutane suna lissafin har a wayansu za ka yi ta gani mutum dubu kaza sun kamu, amma dai kwanakin wata ma baya iya lissafi. To ga ranakun da suka fi kowaɗanne ranaku a duk duniya, waɗannan su ne waɗanda za su shigo, 1 daga Zulhijja zuwa 10. Manzon Allah ya ce su ne khairu ayyamin duniya, saboda wasu abubuwa da suka tara kwanakin. Wataƙila wani ya magana Lailatul Qadr, ba lailatu muke magana ba, ayyamu muka ce, wuni ba dare ba. In dare ne Lailatul Qadr ne, amma maganar wuni ake a fahimta, an gane, kada wani ya je ta kwafsa mana shiririta. Yawa, wuni na rana ba dare ba. In dare ne Lailatul Qadr shine khairun min alfi shahr, amma idan wuni ne to ayyam wuni, babu wunin da ya kai waɗannan guda 10, har na Ramadan ba su kai shi ba in dai wuni ne. Amma da Allah da yake magana ba ni ba ne, ko ma ya zaka ji. Yawa, khairu ayyamid dunya. Na ɗaya suka ce saboda aqsama Allahu biha, Allah ya rantsuwa da su, wal fajri wa layalin ashr wal layli idha yasr. Ana ganin su ne waɗannan wuni guda 10 a wajen wasu malaman. Fiha yawmu Arfa, a cikin ta ne aka samu wunin Arfa wanda a Ramadan babu shi. Sauƙi ayyukan hajji a cikin ta ake samu, ba a samu a Ramadan. Yawmun nahari, ranar idin layya, a cikin su ake samu, ba a samu a Ramadan. Sallar idin kanta a cikin su ake samu, ba a samun ta a cikin Ramadan, sai a ƙarshen Ramadan, sai a watan Shawwal ake sallah ai ko na azumin ma. Wannan a ciki wannan aikin. Kwanakin zaman Mina a cikin su ake samu. Dawafi na aikin hajji da za a yi a cikin su ake samu. Saboda haka waɗannan kwanakin sun zama sun tsere. Ramyul jamra a ciki ake samu. Kwanan Muzdalifa a cikin su ake samu, kwanaki guda 10 nan. Duk waɗannan kwanaki abubuwan da muka ƙirga na manya-manyan ibada, hatta tawaf baina sa'ayu baina Safa wal Marwa, cikin su ake samu. Sannan tawafi da ake cikin su ake samu. Sannan akwai nau'o'in ibada iri daban-daban a cikin su. Ɗaya daga cikin su shine ba da sha'air na aikin hajji. Alhajju ashhurun ma'lumat, cikin waɗannan kwanakin. Sannan siyam, yin azumi, ana azumtar kwanakin. Wasu malaman suna cewa in ka fara tun daga 1 in ka kai har 9 ma ba kai laifi ba. Wasu malaman suna cewa ka azumci 8 ya zama Arfa shine na 9 a wannan watan. Akwai nau'o'in ibada da ake girmama Allah waɗanda a cikin waɗannan kwanakin ake samun su, ba a samun su a wasu ranaku. Su ne at-takbiri wa tahmid wa tahlil wa dhikr. Su ne Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Akwai su suna nan da yawa, akwai ruwaye. A cikin wannan ranakun ne ake layya, yankan dabba. A waɗannan ranakun ake samun sallar idi. Akwai nau'in ibadar yin sadaka, akwai yawan karatun Alƙur'ani, akwai sadar da zumunci, akwai shigar da farin ciki a cikin mutane waɗanda suke da baƙin ciki. Duk waɗannan a cikin waɗannan kwanakin aka same su. Saboda haka shi yasa aka kira su da ayyamud duniya, afdalu ayyamud duniya, wato mafificin ranakun wunin duniya. In shekara tana da shekara kwana 300 da wani abu, to babu kwanakin da suke da muhimmanci irin wannan. Don haka abin da yasa aka kawo hudubar shi ne akwai yin azumi a ciki, yawaita azumi. In ma za ka yi shi tutur har zuwa 9, sai ranar 10 ka yi yanka ga bayan ka yi idi. Ana son haka. Ana yawaita sadaka da taimakon fakirai.
Ana yawan kabbarori, ko a cikin kasuwa in ka ga dama ka ɗaga murya ka ce Allahu akbar. Ranaku ne na girmama Allah. Ga wasu sahabban suna zuwa har bakin kasuwa, suka ce saboda kasuwa ana samun marafkana, in mutum yana samun kuɗi sai manta da komai. Sai ka buga kabbara ka ce la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayyamu zikri ne, saboda Qur'ani ya ce fazkurullaha fi ayyamin ma'lumat, ku ambaci Allah a wasu kwanaki, ranaku kididdigaggu, su ne waɗannan. Wannan duk malaman tafsiri sun tafi da yawa, su ɗan Abbas, suwaye da sauransu, duk sun tafi akan waɗannan. Don haka ana yin azumi jama'a, ana yin sadaka, ana yin abin nan, kuma aiki a cikinsa. In za ka yi azumi ɗaya, to duk ranakun duniya da za ka yi azumi ba za ka samu ladar kamar wannan azumin cikin kwana 10 ba. Haka idan kai kabbara ba za ka taɓa samun ladan da ya kai wannan ba. Don manzo Allah ya ce babu wani aiki da ake samun falala a kansa a cikin kwanakin duniya kamar waɗannan kwanakin. Har ma sahabbai suka ce har wanda ya zai jihadi? Manzon Allah ya ce har wanda ya je jihadi, sai dai in ya haɗa abubuwa kamar uku: ya tafi jihadin, ya tafi da duk kuɗinsa, ya tafi da ransa, kuma bai dawo ba. Shi da kadai zai daidai da kai. Amma in dai ya je jihadin, ladan jihadin kawai ya samu ya dawo, bai mutu ba a can, ya kashe kuɗinsa amma bai mutu ba, to bai yin kamar kai. Saboda haka kenan ga ƙofa ga fage ake cewa, ga mai doki. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama kuma baka yi ba, kwanakin za su wuce. Ko ka yi ko baka yi ba, za su wuce, za su barka haka nan. Saboda haka ka ribatu, shi yasa aka yi hudubar akan wannan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita darare guda 10 na farkon Zulhijja, ya fifita waɗannan darare da ranar Arfa. Sannan Ubangiji ya kwalalar da alheri da kyautatawa akan dukkan wanda ya kyautata niyyarsa kuma ya yi aikin nagari dan Allah. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda yake shine ma'abocin falala da karama da ba da lada. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, shine ma'abocin mu'jiza wacce take mafi girma da bayyanuwa. Allah kai tsira kai albarka bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa waɗanda suka yi aiki tukuru wajen samar da alheri cikin rayuwarsu a waɗannan ranaku na guda 10 na Zulhijja. Suka yi azumi kuma suka ambaci Allah kuma suka bayar da sadakoki iri daban-daban ga waɗanda suke mabukata. Bayan haka, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka. Kowa ya tsoratar da kansa daga abin da ransa take jawo masa na ba daidai ba, ya ji tsoron Allah ya daina. Ku ribanci wannan lokaci mai falala mai albarka wanda ake ninninka ayyukan alheri a cikinsu tun kafin lokacin ya kubce muku. Babu shakka kuna cikin wasu ranaku, ko za ku shiga cikin wasu ranaku waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da dararensu a cikin littafinsa, ya kuma girmama waɗannan wuni ɗin saboda girman sha'aninsu da ayyukan lada. Allah ya yi wannan a cikin mafi hikimar maganarsa da yake cewa ina rantsuwa da alfijiri da kuma dararen waɗannan guda 10 ɗin, wato da waɗannan wuni guda 10, sa'annan kuma da shafa'i da wutur. Imam Bukhari ya fitar da hadisi cikin littafinsa wanda hadisin ɗan Abbas ke bayyanawa. Allah yarda da ɗan Abbas da kuma mahaifin shi. Yake cewa Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, babu wani aiki a ranakun duniya waɗanda suka fi waɗannan ranaku. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, hal jihadi? Manzon Allah ya ce har jihadi, sai dai mutumin da ya fita ya jefa kansa cikin hatsarin jihadi, ya tafi da dukiyarsa da kansa, kuma bai dawo gidansa da komai ba, shi ya mutu dukiyar ta ƙare. Waɗannan ranaku guda 10 su ne mafifitan ranakun duniya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada, kuma wani fage ne na samun riba mai girman gaske, mai yawan gaske, wani fage ne na samun tsira, kuma fage ne wanda ya kamata kowa ya ƙoƙarin ya tsere ma ɗan uwansa da aikin alheri zuwa ga aikata ayyukan alhairai, domin aiki a cikin waɗannan ranaku ya fi yin jihadi da rai da dukiya, sai dai ga mutumin da ya fita ya tafi da ransa, bai dawo da ransa ba kuma bai dawo da dukiyarsa ba. Sa'id ibn Jubair ya kasance idan goman nan suka shigo, yakan yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen bautar Allah, har ma wani lokaci abun yana nema ya wuce iya ƙoƙarinsa. Ina masu gaggawa zuwa ga azumtar wannan ranaku? Ina masu gaggawa zuwa ga tsayuwar dare cikin waɗannan ranaku? Ina masu buƙatar, masu gaggawan ciyaswa da taimaka ma waɗanda suke gajiyayyu? Ina masu neman su tsere ma wasu mutane saboda ayyuka nagartattu da za su da ribantuwa a wannan ranaku? Wannan shine lokacin ba da sadaka, wannan shine lokacin yin ihsani, wannan shine zamani na aikata aiki da gwama su da imani da ikhlasi. Wannan lokaci ne na gangarowar ɗan adam da zai fada cikin afuwar Ubangiji da kuma samun gafarar Allah. Ya ku muminai, yana daga cikin abin da ya ƙara ma waɗannan darare girman daraja, a waɗannan ranaku girman daraja, saboda ranakun sun tattara ayyuka masu albarka. Daga cikin ayyukan sun tattara hajji, a cikinsu ake sauke farillar hajji, a cikinsu ake salloli iri daban-daban na idi, a cikinsu ake yin sadaka da ambaton Allah mai yawa. A cikin waɗannan ranaku ne alhazai suke ba da ibadarsu na aikin hajji, tun daga ranar tarwiya, ranar da ake fita zuwa Mina, suna masu tafiya zuwa ga Arfa, daga can masu tsayuwa a filin Arfa, masu gangarowa Muzdalifa, nan suke kwana, suna masu ɗaga ibadar Ubangiji, suna masu ɗaukaka tauhidin Allah, suna masu jaddada tarbiyyarsu a wannan lokaci, masu tsayuwa da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son su tsaya da so ga Allah da kuma ikhlasi da tsarkakakkiyar niyya. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, idan kun gama aikin ku na ibadar aikin hajji, ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambaton iyayenku, ko ku tuna Allah kamar yadda kuke tuno iyayenku, ko ma fiye da haka wajen ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku saurara ya ku bayin Allah, a cikin waɗannan ranaku Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mutanen da suke masa ɗa'a halartar wani taro da za a haɗu, wanda a wannan gurin ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ke amsa addu'ar mutane, kuma yana jin abin da suke roƙo, kuma suna aikata aiki zuwa gare shi. Jama'a daban-daban suna komawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, suna ɓuɓɓugowa daga wurare daban-daban, daga ɓangarorin duniya, yanki daban-daban, suna masu talbiyar amsa kiran Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma kiran manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, a wani wuni wanda ya fi kowanne girma. Wannan wuni shi ne wunin Arfa. A cikinsa ne Allah ke alfahari ga mutanen da suka tsaya a wannan gurin. Allah yana alfahari wa mutanen sama ko mala'ikun sama. A wannan guri ne Allah ke yafiya, a wannan gurin ne Allah ke gafara, a wannan gurin Allah ke saukar da rahama, a wannan gurin Allah ke ɗaukaka darajoji, a wannan gurin Allah ke tunkuɗe munanan abubuwa. Da yawa zunubai a wannan gurin Allah yake gafarta su ya yafe su. Da yawa wasu kurakurai Allah ke yafewa. Da yawa kuma Allah yana jin addu'o'in mutane, yana amsawa, yana ɗauke musifu iri daban-daban. Ya kai wanda bai samu shiga cikin wannan tsayuwa a gurin ba, ka azumci wannan wunin, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gafarta maka kuma zai baka lada mai girman gaske. Wanda ya samu ya riska, to ya girma girman daraja. Wanda bai ku samu ya riska ba, ta'aziyyar da musulunci yake masa saboda asara ta rashin tsayuwa da samun Arfa shine ya azumci ranar Arfa din. Wannan shine ta'aziyyarsa da jajantawa da Allah zai masa, ya kuma gafarta masa zunubansa na kurakuransa na wannan shekarar da kuma shekarar da za ta zo. Hadisin manzon Allah ya tabbata daga Qatada, wanda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan azumin ranar Arfa.
Manzon Allah ya ce azumin yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo a nan gaba. Ya ku bayin Allah, yawaitawa daga ambaton Allah a cikin waɗannan ranaku ita ce babbar ibada da sahabbai suka sa a gaba. Ana girmamawa, ana ambaton Allah da la ilaha illallah da Allahu akbar da walhamdulillah, domin ka samu lada ko kuma ka samu kyawawan abubuwa guda biyu, shine lada da ɗaukaka, ladanka gidan aljanna da kuma yadda Allah zai kiyaye ka, ya tsare ka, ya ɗaukaka ka. Da haka aka shar'anta yin kabbarori sakakku a dukkan lokuta na bayan wannan, wato na 10 ga wata, tun daga farkon wuni har zuwa daga ranar sallar Idi har zuwa kuma ƙarshen ranakun da ake ambaton Ubangiji na wannan. Za ka ci gaba da yin wannan har zuwa ƙarshe, saboda faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, zuwa ƙarshen wato ranakun ayyamut tashrik, wanda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ku ambaci Allah a cikin ranaku sanannu. A wata aya yana cewa ku girmama Allah Tabaraka wa Ta'ala domin ku girmama Allah akan abin da Allah ya shiryar da ku, ko cewa ku Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gode aikin da kuke aikatawa. Hadisi daga Ibn Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallaman yana cewa babu wani wuni daga cikin wunin duniya mafi girman lada, mafi soyuwa a gurin Allah kamar yawaita aikin alheri a cikin waɗannan ranaku guda 10. Ya ku bayin Allah, ku yawaita daga la ilaha illallah da kabbarori da tahmidi a cikin wannan kwanaki guda 10 na Zulhijja da za su zo. Ku ribanci wannan lokaci. Lalle ne kowa ya yi ƙoƙari da ribantan wannan lokaci, domin ‘yar dama ce ‘yar kaɗan wadda kuma take da girman lada mai yawan gaske. Ba ta da canji idan ta riga ta wuce, babu kwanakin da za ka iya canza su da shi, sannan kuma babu wani ranaku da suke daidai da ita. Ka yi gaggawa ya kai mumini, ka yi gaggawa ya kai mumini da aikata aiki tun kafin nadama ta same ka akan abin da ka jinkirta da ba kai aiki ba. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon hali, ya riskar da kansa cikin masu tuba a waɗannan kwanaki, domin ta nan ne kaɗai za ka iya ribantuwa da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada a cikin waɗannan wato ranaku guda 10. Allah ka shiryar da mu hanyar ka madaidaiciya. Allah ka yi mana muwafaƙa da shiryar annabinka daidaitacce. Allah ka taimake mu akan ambatonka da gode maka da kyakkyawar bauta maka. Allah ka yi mana muwafaƙa da yi maka ɗa'a ta hanyar ambatonka da yin sadaka da yin azumi da rabauta a cikin waɗannan kwanaki guda 10 a bisa falala da yardarka a cikin waɗannan kwanaki masu girma. Allah ka yi wa musulmai maza da mata gafara. Allah ka yi wa muminai maza da mata gafara, rayayyu da matattu. Allah, muna roƙonka dukkan wani alheri gaba ɗayansa, wato wanda yake muka iya ganinsa da waɗanda suke ba mu gan shi ba, da wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, muna neman tsari daga dukkan sharri dukkansa, wanda muka gani da waɗanda ba mu gani ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Allah, muna roƙonka dukkan alheri wanda annabinka ya roƙe ka shi. Ya Allah, muna neman tsari daga dukkan sharri, sharrin da annabinka ya nemi tsari da shi. Ya Allah, muna roƙonka aljanna da abin da zai kusanta mu zuwa ga aljanna na daga magana ko na aiki. Ya Allah, muna neman tsari daga wuta, daga abin da zai kusanta mu zuwa wuta na aiki ko na magana. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya dukkan abin da ka hukunta na ƙaddara a kanmu ya zamanto alheri. Allah, ka amintar da mu a cikin gidajenmu da ƙasarmu. Allah, ka tunkuɗe mana dukkan bala'i da sharri a cikin ƙasarmu. Ya Allah, ka kyautata waɗanda suke mana jagoranci cikin rahamarka, kai riƙo da ƙwaƙwalensu zuwa ga aikata aikin alheri da rahamarka, domin kai ne mabuwayi kuma mai gafara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da sunayenka, ka amsa mana wannan addu'a da ƙudurarka da ikonka, ya Allah. Uzkurullaha zikran kathira wa kabbiruhu takbira.
يقول تبارك وتعالى: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.